Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah wa zakur rabbaka idza nasit. A ‘yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da wannan shafi a wannan zaure mai albarka, inda mai aikata ɓarna ko kuskure ko ganganci ko wani laifi wanda Allah baya son wannan laifin kafin ya mutu, ya Ubangiji ta'ala, muna roƙonka Allah ka bashi ikon tuba. A ‘yan uwa, mun ƙara dawowa domin amfanar da mutane, domin yanzu ne muke kan daidai lokacin amfanar da su. Akwai abubuwa da nake gaya muku, shi ilimi ba jacaɓa ba ne, ba maganganu ba ne, ba ra'ayi ba ne, ba kitabun ra'asi ba ne ba. Wato shi ilimi zaunawa ake a yi shi, idan kuma wanda ya yi shin ka haɗu da shi, kai da kanka za ka ji cewa eh, wannan fa abu ilimi ne wanda yake daga Allah, ko kuma ma dai ilimi ne mai zaman kanshi, an je an yi shi ne na musamman. To musamman za mu yi bayani dangane da abin da ya shafi wannan wata, domin ɓatar da bayan Allah da ake dangane da abin da ya shafi watan Ramadan. Sai ka ga mutum mai hankali, ga gemu malam kaman garma shanu, amma fa dan Allah masu gemu ku yi haƙuri, wallahi ba zagin ku nake ba, musamman duk abin da aka ce sunna ce ta manzon Allah muna kiyaye shi. Babban abin da yake bani mamaki, sai ka ga mutum da gemu da hankali da amma Allah ya mishi tunani irin na dabbobi. Ka duba ka gani ba, mota da bature ya yi ta da rana za ta iya zuwa ko ina, amma he mata sigina kawai saboda in za ka shiga kwana ka gane eh, wannan na gaban naka yana ma danja, zai shiga kwana ta gaba, sai ka gyara ko ka kauce. Dan ba haka Allah ya mana lissafi. Sannan da daddare ya mata fitulu, ta zuba fitilun nan, sai ka hangi ramin da yake nesa da wanda yake kusa. To dan me bature ya zauna ya mata haka? Saboda tunanin akwai tafiyar dare, akwai ta rana. To sai Allah ya maka lissafi, ya baka rana, ya baka wata, ya baka kwanaki, ya baka komi, domin kuma ya gaya maka ka yi lissafi. Ba maganar an ce ka ce a abin da ya shafi addini ba gaskiya ba ne. A wurin kiyaye lafiyarmu ba ku kula da mu ba, a gurin yunwan da take damun mu ba ku kula da mu ba, a gurin matsaloli na rayuwa da kashe-kashen bayan Allah da ake ba tare da ilimi ba bai dame ku ba, a gurin yadda za a yi a taimaki talakawa da asibitittuka da makarantu da magunguna ba ku taimake mu ba. Sannan duk kashe-kashen nan da ake kun zura ido, amma sai lokacin batar da bayan Allah ya yi sai a fito. Yanzu an ma sa mana abin a hankalinmu, sai ka ji mutum yana wai shi ba wata yake wa azumi ba, wata yake wa azumi ba, shi kawai. To don uban, idan ba watan kake wa azumi ba, me yasa baka faro tun daga baya ba? Kuma Allah ya faɗi abin nan dalla dalla, amma an rufe idon mutane. Dama shi ne yasa Allah yake cewa khatamallahu ala qulubihim, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. To saboda haka duk wanda Allah ya rufe idon shi da wata kwantsa wacce baya gani, duk yanda ka kai ga gaya masa gaskiya, wallahi ba zai ji ba, ko da ku a gidansa kake. Sai Allah ya ga dama kai ma mai faɗan gaskiya za ka buwa wanda kake gaya ma ba. Dan Allah mu haɗa a gaskiya, saboda wannan azumin yana da daraja, yana da muhimmanci, yana da yaye zunubi, yana da falala. Duka watannin nan in ka ce wannan watan da ake zuwa aikin ibada Allah, duk da a jere suke su huɗu, alhajji ashahurin ma'alumat, duk in ka cire waɗannan babu wani wata wanda za ka yi wa Allah ibada. Har malamai suna cewa man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha wa man ja'a bi sayyi'ati fa fala yujza illa mislaha. Wanda duk ya zo da mummuna, Allah ya ce ba za mu sakanka masa da komai ba sai wannan mummunan misalin ta ƙwaya ɗaya da ya zo da ita. Amma wa man ja'a bil hasanati fa, sai Allah ya ce falahu asharu amsalha. Anan yana nuna maka cewa wanda ya zo da kyakkyawa kwara ɗaya kuma yana da lada 10. Ka ji fa ibada da falala da take da shi, amma duk mun ture. Sai ka ji mutum yana shi ba wata yake wa azumi ba. To ka kama tun yanzu. In dai tafiya za ka yi akan lissafi, ba wanda fannin kamariya ko shamsiya, ba za ka tafi a fannin yahudu ba, to kar ka sake ka yi azumi gobe ko ka ce za ka yi azumi jibi. Wannan watan mai cika ne. Idan kuma kana da hujjar da za ka kare kanka in ka ce musulmi su tahi daga azumi, to sai ka ba mu hujjar ka a musulunce mu gama watan. Shin ka ma san shi tukuna, koko kawai dai kana zaune kan kujerar ne kawai? To saboda haka watan nan mun fasalta shi kala uku ne, haka malaman mu suke gaya mana, ko muna tare da su har yau, har gobe, har kullum, har yanzu nan ma. Saboda haka na ƙarshen nan da zai hau muntasibi shine babba, Dama duk sanda ya tashi fitowa zaka gan shi zandarere, shine zaka ji ana ta jayayya akan wannan yana kai ka duba duk girman watan nan a ce jiya ya kama mutane dabbobi, wai har yanzu wasu azumi suke. A'a, dan uwana, je ka bi lissafi, watan kala uku ne kuma hawa hawa ne, amma wannan hawan na ƙarshe shi ya fi kowanne. Za ka ga sai ya cika mafi akasari, in ba Allah ya canza abin da muka gani kan ilimi ba, sai ya cika daidai ya kai 30. In ka sake ka ɗauki azumi ma 30 ba ba, kai ma ka san ka yi kamun baki ne na Sha'aban. Saboda haka in Ramadan kake da niyyar yi, kake so ka zama wa zakirina Allah kasiran, to ka bi lissafi. Dan Allah ma cewa yayi, idan kun gani kun shaida to ku ɗauka. Ma'ana shaidawa, ni ban gani ba amma na yadda da Malam Ashiru yana garin Saulawa, sai a ce a'a, idan ya kira ni ya ce an ga wata, to zan yadda da wannan azumi in tashi, kuma Allah zai bani ladan azumi saboda na yadda da shi. To yanzu dan Allah, daga shekara 30 zuwa yanzu, wanne mutum ne yake ganin wata da idon shi a wannan faɗa? Kaga mutum ga gemu kaman garma shanu, amma yana ta nutsa da shi cikin ƙasa, yana nutsa mutane saboda zalunci. To a nan ne ya kamata ku dinga fitowa kuna taimakon bayan Allah. Saboda haka wannan watan mai cika ne. Gobe duk wanda ya ce ma ya ga wata da idon shi, in dai wannan lissafin da muka bi gaskiya ne, to billahi lazi ƙarya yake. In dai a Afirka yake, ba Nijar ba, ba Chad ba, ba Morocco ba, ba Ghana ba, duk wanda ya ce ma ya ga wata gobe, to ƙarya yake yi. Saboda munzulolin da suke fitowa da daƙiƙan da yake fitowa, kai ba su ma yi ijtima'in ba tukuna ma, ba su ma yi ijtima'in ba ma, ma'ana ba su ma yi rabu da rana ba har yanzu. Kenan muna cikin Sha'aban har yanzu. Balle kuma a zo a ce a'a, sun yi ijtima'i da rana sun rabu, har a gane ga awoyin da zai ci da daƙiƙan da zai ci, wanda duk bayan minti 2 yana zuwa isha nono, a inda malaman suke gaya mana gurin mahaifiyar shi ita ce rana. Wannan system ɗin da yake zuwa yana shan wannan nonon, duk minti 2 akwai adadin daƙiƙan da sai ya kai sannan idaniya za ta iya ganin shi. Wallahi ba za mu yarda ku ɓata ba, sai dai in ko kuka so ku ɓata. Tunda Allah ya tsinkayar da mu wannan lissafin, wallahi in ka ƙara gani mun bar wani mumini ya shiga cikin hallakar ganin wata, sai dai in yana jayayya da ilimin ne, ko kuma yana ganin cewan Allah bai yi ilimin dan a lissafa ba. Azumi kan koyaushe ka yi shi Allah zai baka ladan azumi, amma ba na Ramadan ba. In na Ramadan za ka yi bin lissafi, ka bi Allah ka huta kawai. Saboda haka wannan mun gama shi, sai bayani na abin da zai taimako don masifu da talaucin nan da kunci. Babu sauran lokaci, amma dai harafin da munzila take kan shi fa'un ne. Roƙon Allah da yake kan munzuna an ka biya ta ca ka ba za badun din shine wannan ya zamiru. Saboda haka a taƙaice 1000 ake da niyan wannan azumi. Allah ka sa in yi shi lafiya, ka bani abin da zan ci in ba makota. Za mu tsaya kuma sai Allah ya kai mu gaba insha Allah.